Abin da kika aikata ma mai gidanki, kin yi tsarki, an baki rubutu, kin yi tsarki, kin je kin sa a sobo, ko kin sa a juice, ko kin sa a drinks, ko kina so ki mallake shi, kina so ki mulke shi, kina so ki dinga juya shi, wake up, wake up, stop, left, right, joɗu haɗo, dillu haɗo, wodanam kujeji feere, mi yiɗi ɗo, hokku ɗo. Idan kina so ki yi wannan, ki yi dribbling nashi, to za ku gani sai tashin kiyama za a nuna, domin kin yi lokacin babu wanda yake gani sai Allah. Kin cuce shi sanda ba wanda yake gani sai Allah. Akwai mata masu caji aljihun mai gida, akwai mata waɗanda suke, wato idan mai gida ya aje abunsa sai su zara a ciki su ɓoye, su je su kashe, suna ganin kamar bai sani ba. Ana ɗaukan kuɗin mai gida amma sai da izini. Ana ɗaukan kuɗin mai gida a yi amfani da shi amma sai dai a cefene, kamar yadda Hindu ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce, "Mai gidana yana da kuɗi amma marowaci ne, yana bani kuɗin cefene amma baya isa na, don ni mahaifina Utbatu bin Rabi ya ji yadda ni daɗi kuma na saba da daɗi, kuma ma'abociyar cin daɗi ne. Sa'annan kuma kuɗin yana da shi ne, da babu sau na san babu, amma yana bani kuɗi wato baya isa inda nake so." Don haka sai manzon Allah ya ce, "To ki ɗiba kuɗi ki yi amfani da shi cefene, amma idan ya ragu ki maida mishi, kada a ɗauka kuma a zuba adashe da kuɗin mai gida ba tare da ya sani ba." Idan an baki kuɗin cefene 30,000, 50,000, 100,000, an baki, yanayin girman mulkin mutumin, yanayin ƙarfinsa shine yanayin cefenensa. Wani 1,000 zai bayar, wani 500 zai bayar, wani 200 zai bayar, yanayin ƙarfi. Wa man qudira alaihi rizquhu
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Duk wanda Allah ya karɓa to ya kame arziki a gare shi, ba yawan arziki, babu wadata, wato gwargwadon ƙarfin shi, gwargwadon yadda zai bada wannan sadaka. To zai bada abincin da zai feeding ɗin matarsa. In ya bayar kada ki rena, in ya bayar kada ki ce yayi kaɗan, in ya bayar kada ki hura bakin ki kamar tip, ki ce za ki yi fushi ki ɓata rai. Wannan addinin Musulunci bai yarda da wannan ba.